Wabarakatuh. Insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawari, za a gabatar da muhabara a yau ranar Samedi 26 ga wannan wata na juillet da muke ciki. Insha Allah, ga mu Allah ya kawo mu, kuma muna tare da Malam Ali. Insha Allah malam za su gabatar mana da muhabara a yanzu kenan. Dan haka sai mu saurara da kyau, mu ba da an kunnuwan mu, mu saurari maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam za su gabatar da muhabara yanzu kenan insha Allah. Tare da alarama Muniru Muhibbuddin insha Allah ta'ala. Dan haka yara masu ya zo ya karanta wani abu kayan malam su kimtsa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يزيده حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. إلهي وخلاقي وربي وموئلي إليك لدى الأعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa na cikin wannan gari mai albarka, ina isar muku da gaisuwa ta addinin Musulunci baki ɗaya, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 2 ga watan Muharram ko ɗaya ne? 1 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah wanda da ikon shi da ganin damar shi da ƙaddarawan shi da izinin shi da yardar shi da sauƙaƙewar shi ya ba ni ikon zama a cikin wannan masallaci mai albarka tare da waɗannan huskoki mai albarka na 'yan uwa, ba don komi ba sai domin mu tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Muna fatan kamar yadda Allah ya haɗa mu a wannan masallaci, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna haka. Ubangiji Allah ya sa wannan haɗuwar tamu ta zama sanadiyyar samun kusancin mu da gafarar zunubanmu a wajen Allah. Akwai munasaba ta cewa ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci shine Sheikh Abdallah, za a kawo mashi amarya a yau, za ya tare. To shi yasa sai na ga cewa lokacin abu a yi shi, in ji mahaukaci da ya kunna wuta lokacin zafi ko ya ce gwamma lokacin abu a yi shi. To ɗan takaitaccen bayanin da zan yi bisa kan abin da ya shafi auren, saboda ko da dai munan ba za a kama mu amare ba, to da yawa daga cikin mu an kawo ma wasu da jimawa. Tsohon an gaye ne ko kuma in ce da an gaye ne, Don in kaji ana tsohon ango sai soko, shi ne ke bari auren shi tsuha. Amma mai hankali musulmin kirki auren shi baya tsufa, kullum ma jaddada shi ake, kullum ana sabanta shi, kullum ango ne shi. Da kaga mutum kawai ya zama shi kenan shi ya ba da shi a wannan ina ba ta tashi ake ba. Saboda haka da yawa daga cikin mutanen da suke nan zaune an gaye su, kuma saura tuzurai ne ko? Tuzurai ɗan uwan muzurai ke. An ce tuzuru da muzuru, kaga wasannin guda ne. Tuzuru, mazuru, kuma duka da zuru suke karewa. To Allah Ubangiji, waɗanda ba su da aure Allah ya azurta su da aure, ya sauƙaƙe musu ɗawainiya da hanyoyin aure da rahamashi, kuma ya sanya albarka cikin auren idan suka yi. Dan akwai wanda zai ta roƙon Allah, Allah sa ya aure, Allah sa aure, ya nace ta addu'a, ta addu'a, amma ana ɗaura auren to ya shiga matsala rayuwa kenan. Wallahi radda aka ce an ɗaura wannan auren shi ke nan shi rayuwar shi ta shiga cikin kunci da wahala. Ko da cikin satin amarcin kana ango yana ɗan yaƙa baki, sai da ya irin ta yaƙi, amma shi ya san abin da yake. Allah gwani ne. Wani lokaci sai ka zama kana kwaɗayin abu, alhali sharri ne gare ka. Allah shi ya san alhi da sharri. Shi yasa ƙarshen aya Allah ya ce wallahu ya'lamu ko wa antum la ta'lamun. Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. Saboda haka mu roƙi wanda ya sani ya zaɓa mu daga cikin sani shi. To muna fatan Allah ta'ala ya azurta tuzurai da mata nagari, azurta su da mata, kuma ya sanya auren ya zama aure mai albarka. ‘Yan uwa, a taƙaice ba zan yi dogon labari ba, maganar da zan yi, zan gai wasu niƙata ne waɗanda nake tsammanin za su taimaka ma ma'aurata, da amarya da ango, mai aure tare da matar shi. Waɗannan za su taimaka masu a wajen ƙara gyara zamantakewarsu. Abu na farko da ya kamata mu sani shine cewa duk mutumin da yake son Allah ya tarfa albarka cikin auren shi, duk mutumin da yake neman ya yi aure, aure mai amfani mai albarka, auren da kullum in ya tuna da auren sai ƙara godiya ga Allah saboda farin ciki. To in dai kana son Allah ya sanya albarka cikin aurenka, aurenka in an ɗaura shi ya ɗauri zam kamar an zama kwaɗo tanki. To na farko ka kiyaye dokokin Allah wajen gaba ɗaya ɗawainiyar aurenka. Tun daga lokacin neman auren nan naka ya zama ka yi taka tsantsan, kana bincikawa menene daidai ka aikata, menene ba daidai ba ka guje mashi, har zuwa lokacin shagulgullan bikin aurenka. Kar a same ka a ce ana shagulgullan bikin aurenka amma ana nan ana shuka wani iskanci. In kai haka, wannan shuka ta iskanci fitowa za ta yi zuwa gaba, za a ga 'ya'yan da za ta baka. Kakka yarda kana matsayin musulmi a ce dan za ka yi aure yanzu sai kama Allah iskanci, shegantaka, girbutu, iya shege, sai ka nuna cewa wai kai mutumin banza ne Allah ya manema, sai ka nuna cewa kai baka cikin bayan Allah wanda in an masu ni'ima suke godewa, sai dai in an masu ni'ima su butulce, su kangare, su ƙara lalacewa. Sai ya koma gehe yana tunanin wai wani irin iskanci ya kamata ya ma Allah. Me yasa? Wai saboda kawai Allah ya mashi ni'ima ta aure. To in dai har ka yarda ka zama cikin bayan Allah waɗanda ba su karɓar ni'ima ta Allah da hannu biyu, hasali sai dai su sa ƙafa su shure. To albishirinka, bayan wannan sabgar ta aure, bayan ɗaura auren, ka gama iskancin ka da ɗawainiyarka da kai da abokanka ‘yan iska, kun gama wato duk abin da za ku yi. To kai ango, ina baka shawara ka zaɓi inuwar da za ka zauna ka yi cizon hannu, wallahi sai ka yi ladama. Wannan auren tsinannen aure, wannan auren ba za ka ga albarka ciki ba. Bahaushe yana cewa Juma'a mai kyau tun Laraba ake gano ta.
Aure wanda yake da alamomin albarka da alkhairi, tun wajen harkar shi da shagulgullar shi ake ganowa. Amma a ce kai musulmi ne, Allah ya baka ni'ima ta aure, yanzu ka kira wasu 'yan daba ko wasu 'yan tasha ko wasu 'yan daudu ko wasu cikakkun 'yan iska a ƙofar gidanka, a yi kiɗi, a yi rawa, a yi bishashata, a yi ihu, a yi iskanci. Me yasa? Wai saboda ka ji daɗi. Yau kai ina amfanin ka? In dai haka nan kake, kai bai kamata ka ji daɗi ba a rayuwarka. Kun san cikin bayan Allah akwai bawan Allah da duk in ya ji daɗi to sai an saba wa Allah. Kawai in ka ga ba saba ma Allah ba, to wani yana cikin matsala. To irin waɗannan muna roƙon Allah ya ƙara kulla su cikin matsala. Ubangiji Allah, ka tausaya musu ka bar su cikin matsala. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya masu ka ƙara barin su cikin matsala. Duk mutumin da in dai ya fito daga matsala matsala ne, to Allah bare cikin matsala. Aure ni'ima ne ko ba ni'ima ba? Ni'ima. Za ka samu akwai matasa da dama, wani matashi in kana son ka ga farin cikin shi kawai ka ce aure, sai ka haƙorin shi waje ya washe baki, yana jin daɗin wannan zancen, saboda Allah bai azurta shi da samun aure ba. Kai kuma haka kawai kyauta Allah ya ɗauko ka cikin dubban bayan shi, ya maka gata, ya maka ni'ima ta yin aure, amma sai ka rasa me ya dace ka yi sai iskanci, sai ka rasa wani irin sakamako ya kamata ka yi sai shegantaka. To duk mutumin da Allah ya yi mai ni'ima ya gode, aya alqur'ani suratul Ibrahim ne ko?
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah Ubangiji ya yi shela, ya sanar da bayan shi gaba ɗaya cewa la in shakartum, idan dai har kuka gode ma ni'imar da na yi na muku, la azidannakum, to wallahi sai na ƙara muku. Wala in kafartum, kuma idan kuka butulce, kuka kangare, kuka kafurce, inna azabi la shadid, to lalle azaba ta mai tsanani ce. Me yasa kaga yanzu auratayya ba su da albarka? An ga ne ke iskanci kamar ya ɗaura auren. In aka ɗaura aure 1000, sai ka ga da wuya shekara ta kewayo 50 suna nan lahiya. Daga wanda suka shaƙe juna da shi da amar ya tashi aka zo rabon faɗa, sai wanda suke hararar juna, sai waɗanda da kyal da su ɗungoci aka yi da kai shekara sun yi faɗa sau 15 a cikin kowane wata, sau 15 suke wa. Yawan da suke faɗa sau 15 a cikin kowane wata, wannan masu zaman lahiya su ne masu zaman lahiya wanda ba su da matsala, sau 15 ne duka duka suke ɗan rigima a kowane wata. To wannan yana daga cikin dalilai da suke sanya Allah ya ɗebe albarka daga cikin auratayya. Shi ne kai wajen neman auren da saɓon Allah ka fara. Sannan lokacin da ka zo wajen shagulgulla da hidimu na auren, duka cike yake da saɓon Allah. Duk wani abin da Allah ba ya so sai da kasa aka yi. To kaga baka nemi albarka ba. Saboda haka ‘yan uwa waɗanda za su yi aure ba su riga suka yi ba, duk wanda zai yi aure to ya buɗe mabuɗin auren shi da godiya ga Allah. Ita kuma godiya ga Allah ba dole sai ka zo ka ce Allah na gode ba. Tana yiwa kai da baka kula da sallah, amma tun da Allah ya maka ni'ima aure sai ka ƙara kiyaye sallah, wannan godiya ce. Tana yiwa kai da wato kana da matsala da Allah wani kote, amma yanzu tun da Allah ya maka ni'ima za ka yi ma Allah godiya, kawai sai ka je ka gyara alaƙarka da Allah, wannan ma godiya ce. Naka godiya tana da hanyoyi daban-daban. Allah ya ɗauki alƙawari duk wanda ya ma ni'ima ya gode sai ya ƙara mashi. Saboda haka kenan mu yi ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Abu na biyu, ɗan uwa, ya kamata miji da mata, da tsohon aure da sabon aure, su sani cewa zamantakewar su ta aure kamar matsayin association ne tsakanin ango da amarya. Kowa yana da gudunmuwa wadda ya kamata ya ba da domin daɗaɗa auren, domin ƙara sanya ma rayuwarsu gishiri da rammaji. Akwai abubuwan da ya dace ango Ya tsare, ya kiyaye. Akwai abubuwan da ya dace amarya ta kula da su, ta tsare ta yi. Idan ango ya iya tsayuwa da haƙoƙin da suke bisa kan shi, amarya ta iya kiyaye nata, to shi kenan sai wato zamantakewa su ta aure ta yi daɗi. Amma in ya zamana ango ya kiyaye, amarya ba ta kiyaye ba, za a samu matsala. Amarya ta kiyaye, ango bai kiyaye ba, za a samu matsala. Ya dace ga duk musulmin da ya aure ya bincika in bai sani ba, wai menene abubuwan da ya kamata a ce ya kiyaye a matsayin shi na mai gida. Ya dace ga dukkanin musulma ta bincika ta je a cikin zamantakewa ta na aure, wa'anne ababe ne wa'anda ya kamata ta kiyaye. Idan mutum ya bincika sai ya kiyaye. Abu na gaba, ɗan uwa musulmi, mu sani cewa auren musulmi bai tsufa, kamar yadda na faɗi tun farkon shimfiɗa. Auren kafiri da auren kirista da auren bamaguje da auren bayahude shi ne yake tsufa. Amma in dai kai musulmi ne kuma mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to aurenka ba ya tsufa, kullum ma sabo ne fifin. Saboda mi abba ya tsufa? Saboda za ka ɗora jaddada shi, za ka ɗora sabinta shi da maganganu na soyayya da ayyuka na soyayya. Kar ka zama kawai kai a gidanka kamar ƙunƙu kake, kai rabarka da kalmomi na ƙauna na soyayya kawai tun na amarci. Da an yi sati kawai ka shi kan na aurenka ya gama yawo, sai ya dawo ya laya da auren irin wanda suka yi shekara 80 da ya aure. Wai kai ma mai gida ne, sai ka zo ka saki tumbi kan cikin gida. Ba haka na ake ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko alwala yayi zai fita masallaci sai ya bizu. Ai bizun nan, wannan bizun da kake renawa yana tura saƙonni masu mahimmanci. Kuma wallahi ka iya sai ma matarka abin da take so, ka kashe mata kuɗi, amma wannan bai gamsar da ita ba, bai kai saƙo mai mahimmanci cikin zuciyarta ba irin wanda bizu yake kaiwa. Manzon Allah sallallahu saboda tsananin kula, ko alwala yayi zai je masallaci sai ya yi wa iyalan shi bizu. Kai fa. Don haka ana son mutum ya ɗora jaddada kalmomi, maganganu. Akwai wasu maganganu waɗanda kana rena su, kana ganin su ba komi ba, amma wallahi tasiri gare su a cikin zuciyar mace. Wannan suke da tasiri. Kawai haka nan ba abin da ya faru, sai ka kalle ta, ka ɗan duke kanka kaɗan, ka yi murmushi. Lafiya mai gida? Ce wallahi ƙara gode ma Allah ne nake yi da Allah ya azurta ni da mata iri ki. Wai haka kike? La ilaha illallah. To wannan in ka ji ya ishi ishi ya mata wani abu cikin zuciya zu. To duk macen da kake faɗa mata irin kalmomi wanda kai ka ɗauke su ba komi ba, wallahi suna da tasiri. To wasu mutane su babu ruwansu da wannan. Kawai sai ya ɗora zargi shi gidan shi, wallahi matar shi kaza, matar shi kaza. To aure baya tsufa ko shekara 100. Lokacin da aka rawaito wannan hadisin na cewa manzon Allah in yi alwala zai je masallaci bizu yake iyali shi, shekara shi nawa lokaci? Shi ma manzon Allah ba amma ba shi annabta ba sai bayan cika shekara 40 ko? To kenan ka gani ba zancen ka ce kai tsoho ba ne ka tsoho, a aure in dai na musulmi ne ba ya tsuha. Saboda musulmi yana da babban jagora abun koyi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Annabi Muhammad in dai kai koyi da shi, ba ka da buƙatar sai ka karanta majalla ka san yadda ake zamantakewa aure. Ba ka da buƙatar sai ka kalli dandalin soyayya sannan ka san yadda za ka yi zama aure. Ba ka da buƙatar sai wata jawara da wani jawari sun zo sun koya ma soyayya. Ka san wani saurayi da ya buƙaci aure ya fara kallon fina-finai ke. Ya kamance waɗannan masu fina-finan yawancin wanda suka kasa zama aure ne.
Da shi wanda yake soyayya da ita wanda ake so da ita, wasu ne wanda suka kasa zama. Ka tambaya ka ji, duk wata wadda za ka taso ta nuna ma soyayya gwana ce, auren ta shidda, can an sako ta, can hadda mari, can hadda waye, duka haka aka yaka kare. Faqidu shay la yu'ti, ba yiwuwa wanda bai da abu ya baka shi. To kuma waɗannan wai su ne za su karantar da kai yanda aurenka zai yi daɗi, ka zauna ka yi rayuwa mai daɗi. Ta ina? Bahaushe ce in kura na da maganin zawo to ta ba kanta. Idan dai su gwannai ne wajen soyayya, to ya kamata a ga cewa in sun yi aure, auren yana zaunawa saboda ƙwarewarsu da iya salonsu. Amma sai ka sami in namijin ne ka bincika, sai ka tada ya aure mace ta yi ta kai tara, ita ma ta tare, ana nan ana ta gidi, yau su uwa ka uba ka gobe su, haka ake tahiya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu kalmomi na ƙauna da na soyayya waɗanda suke fasa zuciyar mace, waɗanda suke rusa kan ɗiya mace wajen tsananin jin daɗi, ta ji wani surnakakin daɗi ya ƙume ta. Wallahi daga cikin salon da manzon Allah ya karantar da mu, manzon Allah shi ya karantar da mu cewa kar ka ɗora kiran matarka gace gace, sunanta Kandodo, kawai sai ka Kandodo, ke Kandodo, a kenan kai ba musulmin kirki ba ne. Manzon Allah ya yake kira Aisha, ya Aish. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta ce ina zaune kawai sai na ji manzon Allah ya ce ya Aish, haza Jibril yuqri'uki salam. Ta ce sai na ji wani irin daɗi ya kome ni, ni na ma rasa wai gaisuwar da Jibril ya mana ita ta daɗi ko wannan sunan mai garɗi mai daɗi da manzon Allah ya kira ni da shi. Sunan matarka Kandodo, ka gyara Kandodo, ya kanda, ka ga yadda Kandodo za ta yi, za ka kira ta ya kanda, ka ɗan sanya zaki da ɗan rammaji cikin kiran, amma Kandodo ke ni kuma da sahabi. Akwai ruwa masu gida waɗanda su suke kashe gidansu, wallahi su suke kashe gidansu saboda jahilcinsu. Kai kuma sai ka tarra mutum yana ta huska, yana ta murza gashin baki, ya mai da gidan shi kamar wata kwamfani. Kawai in ya shigo umarni ne, ardin kai shi kenan, shi bakin abin da za a gidan shi wai da ya shigo tsawa da umarni. Ya ce ma haka na ake, wa gaya maka haka na ake? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu salo na aiki da salo na magana wanda yake ƙara ma rayuwa aure daɗi. ‘Yan uwa musulmi, auren musulmi ba ya tsuha matuƙar dai yana ƙara jaddada shi. Zama da ita matai taka tana faɗa ma maganganu na ƙauna da soyayya a aikace. A aikace akwai ɗan motsi kaɗan, ɗan motsi kaɗan wanda shi ma motsin soyayya ce. Aka mata wanda bai iya wannan bai koye shi. Amma kai a ce baka iya komai ba cikin harkar ƙaunar soyayya, komai baka iya ba, har wannan hadisan da malamai suka ware suka yi darasin su, kai baka taɓa jin ko ɗaya ba cikin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka taɓa jin ko guda ba. Akwai matsala. Yana cikin soyayyar da manzon Allah yake nuna ma iyalin shi. Aka tambayi Aisha idan manzon Allah ya shiga gida me yake? Sai ta ce hidima yake ma iyalin shi. Wata rana kawai kana shigowa gida ka tarra matanka tana aiki, ka amsa kawai kai. Soyayya ce ko ba soyayya ba ce? Tana da daɗi ko ba ta da daɗi? Ai in kai baka san tana da daɗi ba, je ka tambayi su matan ka shi. A ce ka tarda tana wanke wanke, kawai daga shigowanka kawai sai ka zauna ka ce kusa kai za ka yi. Tana haba baban bara a bar ne in wanke, tana farin ciki, tana shakana a ni zan wanke ba. Wannan abin yana sanya nishaɗi a cikin zukatan mata. Saboda haka wannan shi ma wannan nukutar yana da faɗi ƙwarai, kuma akwai misalai masu yawa, amma dama ba misallan da nake so in ta kawowa ba.
Abin da nake so in gai shi ne, daga cikin abubuwan da suke tsai da zamantakewa aure na musulmi shine yin amfani da salo na maganganu da na aiki a wajen jaddada soyayya a gidanka. Kakka yarda gidanka a ce wai ko tsohon aure ne. A wallahi musulmin da yake jaddada soyayya a gidan shi, ko wani sabon ango sai ta yi. Wallahi ko sabon ango sai ta yi. Sabon ango in bai san yadda abubuwan suke ba, ba gaban ba kenan. Ai kai da ka jima cikin auren, kai ya kamata a ce wato a wannan ɓangaren ka yi takharruji, ka san kabili da ba a da wannan ɓangaren. Wani sabon ango sai dai kaɗan koya mai kaɗan kamun shi ma sannu sannu ya ƙware. Abu na gaban, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa kowane mutum da an gaye wanda za a kawo ma amarya a yau da kuma waɗanda matansu sun jima da kawowa gida, zan gaya ma wani abu, ya kai bawan Allah musu. Ka ga wannan matar taka ta gida ta fi dukkanin mata kyau. Eh, ka tuna ta, ka kalli fuskanta da kyau ka gani, duk mata ta yi su kyau kaf matan da kake gani bisa titi. In kuma kana shakku ba ta yi su kyau ba, to abin daga gare ka ne. In dai matarka ba ta yi su kyau ba, to matsalar daga gare ka ne. Wace ka zaɓo ta? Ai cikin matan gari gaba ɗaya ka gane ta ko ka kai da kai tankaɗe da bakace da rairaye, sannan ka zaɓo ta ka auro. Kenan wannan mata ka yarda da ita cewa cikin mata ita ka gama gamsuwa da ita. To ya aka yi da ta dawo gidanka ka mummuke ta, ta koma kamar tunkiya? Ya aka yi da ta kakkawo ta gida, yanzu ka kashe shi kenan, yanzu wata kake kallo a waje? Anya kai ba macuci ba ne? In ka ga matarka ta gida ba ta burge ka, matsala fa daga gare ka ne. Wallahi akwai hannunka ciki. Ta ka ga matarka kawai, kai in ka fito waje sai kai ta ganin mata kana sakin baki, wata in ta kawai ta yi sai ta sha kwana kaɗai ka rage bakinka, haka kake. Kuma sannan kana da wata gida, wallahi daga gare ka ne. Ko dai tun farko baka yi amfani da basira ba wajen zaɓo matar da ka zaɓo, ba wadda ta dace ka zaɓo ba ce ka zaɓo. Kaga daga duhun kanka ne abun ko? Ko kuma da gaske ne kai lokacin da ka zaɓo ta sai da ka ta fi sauran mata, kana kallon ta cewa cikin mata kamar taurari, kamar wani wata a cikin taurari, haka kake kallon ta. Kai ka zaɓo ta, amma da ka kawo gida sai ka mummuke ta, ta zama ballagazan mata. Akwai mutumin da in ka ga mace tsabal tsabal, kwas kwas kwas, tas tas tas, fes fes fes, to bai aura ba. Amma in dai ya aura, to wannan kawai an gama da ita, sai dai wata kuma. Domin in ya kai gida wulaƙanta ta yake. Wai akwai wata mace wadda Allah ya halitta ba ta da kyau? In kana kallon matarka kwaɓula ce, ba ta da kyau, don girman Allah ka jarraba wannan maganin, ka ware jikka 100 gobe, ka je da ita ka yi mata sayayyar kaya irin wanda 'yan mata suke sanyawa, ka sayo mata kayan shahe-shahe da mace-mace da linde-linde, duk abin da mata suke buƙata na kwalliya je ka sayo mata. Na rantse da Allah sai ka ga kyanta. Irin sai mutum ya zo ya kawo mata gida, sai ya kashe, sai ya koma kuma yana kyarce-kyarce yana kallon wasu. Yau ita ma ta wajen in ka kawo haka nan za ta koma. Yadda ka ga wannan ta gidan, ita ma in ka je ka auro waccan, duk wanda zai yi aure cikin maza, ka yadda da matan ne, ka je kana ɗan murya wajen babanta. Ya ne za a yi a ce kana auren mace amma yadda take jin daɗi a gidansu kamin ta yi aure bai ma kai yadda take jin daɗi ba bayan ka aure ta? Kawai irin namiji. Ai shi sa mai hankali bai ma cewa ya aure ɗayan mai kuɗi yana talaka. A da kaga mutum haka nan kawai a mai ruƙiya. Kai talaka tulwai ka je ka ce wata mushakiyan mai kuɗi kake so ka aura. Kai cikin dolaye wani irin dolo ne? Ina ga general ne cikin dolaye. Gala ka girma gare ta, domin wallahi in dai talaka ne tun maciyaci, ka je ka auro mai kuɗi ko kuma ɗiyar mai kuɗi ta saba rayuwa ta masu kuɗi, ba ka iya gamsar da ita. Ina amfani wannan aure? Ai duk namiji mai zuciya Yana son a ce matan da ya aure yanzu yana jiye mata daɗi fiye da yadda take gidansu kamin ya auro ta, ko? Haka nan ne ya dace ga duk namiji mai hankali. A ce yanzu abin da take samu gidan shi, rayuwar da take samu ta ɗara rayuwar da take samu gidan babanta. To sai ka auro wadda ko abincin da take ci gidansu ba ka iya ba ta. Yau ina da wuri za ta gane. Ba za a yi nisa ba kawai na kai yanzu kai za ka koma neman mararraba kawai. Wallahi kai za ka koma neman mararraba. Shi yasa malamai suke zancen kafa'a cikin aure. Wasu suna ganin kamar wannan kafa'a ba ta da muhimmanci. Kafa'a shine daidaito, ka auri mace wadda ta dace da matsayinka. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Fa kaifa ta'ishu wa dunya bi khairin idza turiha al-hadidu ala zujaji. Ƙwarya ta bi ƙwarya. In ya zama na kai talaka ne, to ka nemi wadda take daidai da kai, wallahi sai aurenka ya yi daɗi, sai ka yi jin daɗin rayuwa. Domin namiji zai ji daɗi a ce duk ya kama matar shi, ka zo ka mata sayayya ta jikka guda, ta yi ta girmama abin tana kan mai gida Allah saka da alheri. Yanzu duk ni ka yau sai ka ji daɗi kuma ka ji ƙarfin gwiwa. Amma sai ka je ka kace kai talaka ne dama, ka yi nishi, ka yi yunƙuri, ka ƙura kanka, ka kashe ka jikka 100. Yawan gane ka kawo mai gida, mai gida kenan, ba ta gode ba. Ƙarshe sai ka fara fuska kana murza gashin baki kana to hannu ba wani sa iskanci. Yanzu ƙarshe kawai sai lamarin ya koma rikici. Saboda kai ka ɗauko ya kokowar da ba ka iya. Saboda haka ‘yan uwa, duk mutumin da zai yi aure ya kamata ya tuna wannan matar kamin ka aure ta, babanta yana kulawa da ita, yana sai mata abubuwan da take buƙata na rayuwa, yana sai mata kayan kwalliya. Saboda kulawar da babanta yake yi da ita ne kan gani ka ga ta burge ka. Domin da ka ganta ga titi tana walƙiya tana haskewa sai mata wannan kayayyaki. In ka kawo matarka gida ko shekarar ta 50, don Allah ka daddage ka sau mata kayan kwalliya irin na zamani. Ka daddage ka sau mata kaya irin wanda 'yan mata ke sawa na ga titi. Na rantse da Allah sai ka gano cewa ashe matarka ba mara kyau bace, kai ne ka kashe ta. Ashe kyaukyawa ce. Za ka ga in ta rabbaɗa kwalliya, ka sai mata kaya na alfarma ta sanya. Za ka ga cewa ba ta da wani wurin rainawa a jikinta. Saboda a yadda take ɗin nan da, da ba ta da aure ma kaga tana kyau, mace in ta aure ba ta ƙara, ba tana ƙara. Ai su sun sani su masu aure ko tana ƙara zama dubul dubul ta ƙara murmushewa ko Bala Ibrahim ya abu yake. To amma a ce sai bayan ka auro lokacin nan ne za a ga ta ya muce ta koma wata abun tausayi. Wani namiji saboda cin amana, in ya ga ɗiyarka tana walƙiya ga hanya ya ce yana so, ka bashi. To in aka yi auren bayan shekara guda in ta zo ganin gida zaman jana'iza za a yi. Duk wanda ya zaburo wancan ta zo, wancan ta zo, da ya zo ya kalle ta sai duki kanshi. Sai ta gumi da wancan ce ta zo. Zai ga yanzu gaba ɗaya hira ta koma tausaya mata aiki saboda ni ya kashe ke. Ka ganta duk ta yi tamoji, ta rame, ta yi ɗan wuya, ta zuƙe, ta shanye, wai mata wane ce. To ka gani kai yana nuna akwai matsala ɓangaren ka. Wannan dalilin da ya sa na ci. In ka ga dama matarka ta yi kowace mace, ba dai a cikin Yamai ka auri matarka ba ko? To wallahi yanda ka zaɓo ta, in kana so za ta ci gaba da zama kyaukyawa taurarin zamani har ka mutu, amma abin daga gare ka ne. Yaushe babanta yana kulawa da ita yana ɗaukar nauyinta, kai ka auro ta ka kasa ɗaukar nauyinta? Yaushe babanta yana sai mata shadda ta jikka 50, kai kuma ka ce ta jikka 10 za ka sai mata? Yaushe babanta yana sai mata ƴan kunne na jikka 20 tana sa a kunnenta, kai kuma ka auro ta yanzu na jikka 5 ma sai ka haɗa da tsinki ka kawo. Kuma saboda rashin adalci irin naka, wai so kake gane ta kwas kwas kwas, so kake ganta da kyau, ƙarya kake ba. Ita wannan wanda kake gani ga jarida tana burge ka, ko kake gani ga tele tana burge ka, ko kake kallon ta ga titi, tana yiwa karuwa ce.
Tana yi wa macen banza ce. Wannan shahe-shahen da ta yi, kuɗi aka kashe aka yi. Don Allah ka je ka kashe ma matarka kuɗi ka gani. To wannan yana cikin sirri na lalata zamantakewa auren da yawa daga cikin maza. Wallahi wannan yana cikin sirrika. Da yawa daga cikin maza in sun auro mace, kawai sun gama da ita. Sun gama da ita, zan ce kewa shi kenan, yanzu wahala mai za a yi? Dama can da yake ta wahala don ya samu ya kawo ni. Yanzu tun da ya kawo gida, kawai in tana haƙuri ta yi haƙuri, in ba ta haƙuri, ya kamata in dai akwai dama, gwalgwadon halin da Allah yi maka, to matarka ta yi rayuwa bakin gwargwado wadda ta ɗan ɗara, ko da a ce kai talaka ne, to ta ɗan ɗara rayuwar da take gida, ta ɗan ɗara ko ɗan ƙaƙa ne. Amma a ce ka ma kasa kaiwa irin yadda babanta yake mata, an yi ishiwi, wallahi an samu matsala. Abu na gaban, ‘yan uwa musulmi, shine yana daga cikin abin da ke inganta zamantakewa ta aure, yake ƙara gyara rayuwar auren ma'aurata, ya zamo kai namiji kakka sanya a zuciyarka cewa wai matarka ita kaɗai ce ke wajibi ta yi kwalliya, kai ba sai ka yi kwalliya ba. Akwai wani mijin da in ya shiga gida, duk kwalliyar da duk kayan da ya sanya, da ya shigo gida sai ya cire su, kawai sai ya tsaya daga jeren wando da tike kan tumbi, shi kenan. In dai yana gida shi, zancen matar shi ta kalle shi ta ga namiji mai kyau, a sai in ya huta waje. In zai huta ka ga yana goge takalmin shi, ya zama ɗan hidima. Takalmi da ake sanyawa don ya rage ma ɗawainiya, yanzu kai ya zama ma ɗawainiya, kai ke mai hidima ba shi ke ma hidima ba. Har takalman ga yana shahewa duk ba minti ba yana ta wai waje zai huta. Wannan bai san bai iya jin daɗin aure ba. Duk mutumin da kullum ma sai ya caɓa kwalliya, ya caɓa shiri, sai ya arci, wannan bai iya gurgurar daɗin aure ba. Roman aure baka iya surɓar shi ba, wallahi baka iya surɓar roman aure ba. Abdullahi ibn Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, da yake su ɗaliban Annabi Muhammadu sun kwankwaɗo ilimi madara daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sau da yawa ina yin kwalliya a gidana, in yi shiri, ya ce ba inda za ni, kawai daidai in yi zaune gida matata ta kalle ni, ita ma ta ji daɗi. Saboda yadda nake son ta yi mana kwalliya, ni ma ina son in ɗora mata kwalliya. Shi wani shi yake ma wai mata ba su buƙatar kwalliya, ba sai maza sun musu ba. Wani duk kayan shi masu kyau gaba ɗaya, inda ya shigo gida ya naɗe su kenan, yana da wata jallabiya tana nan rataye. Ya shigo gida kawai sai ja wuta, sai sanya ta kamar zai je gona. Haka yake a gidan shi kullum. Wannan tawaya ce, ‘yan uwa musulmi. Kamata yi musulmi a ce auratayyar shi ta sha bamban da auratayyar da ba wanda ba musulmi ba, saboda mu muna da haske na Alƙur'ani, muna da haske na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata mata wadda ta ƙi mijinta lokacin Umar bin Khattab, kawai sanadiyar kucaki ya bar gashi ya taru ya taru ya mai duzu duzu, sannan kuma ba ya kula da kanshi. Kawai wannan matai sai ta zo wajen Umar bin Khattab. Tana shigowa wajen, kawai cewa take ba ni ba wani, ba ni ba shi, kawai a kashe auren ba. Umar bin Khattab ya ce lahiya? Ta ce a mijina wani. Eh, aka yi ta ce so nake a raba ni da shi, a raba auren, kawai ba ni ƙaunar shi. Umar bin Khattab ya ce ba kisan shi? Ta ce wallahi kawai ba ni ƙaunar shi, so nake a raba ni da shi. Umar ya ce zauna. Ta zauna, ya sa a kira mijin. To Umar, ka san Allah ya ba shi firasa, yana da hangen nesa. Ko da ma mijin ya shigo ya kalle shi, ya gan shi wani ɗan dukununu, kai tsaye Umar bin Khattab sai ya gano matsalar, ya ce to, sai ya ce to kamar a yi wannan shari'a, a je da shi. Aka wuce da shi ƙurya, aka sa ya yi aski, ya gyara wannan gashin nashi, ya yi wanka, ya shirya fes-fes. Sannan Umar ya ce zo ya zama. Ko da ya zo tana ta kallo, wai shi kaune? Kawai sai mijinta ya zama bako, tana ta kallon shi. Sai Umar bin Al-Khattab ya ce to ga meye matsala? Sai ta ce a shi kenan ma kawai. Sai Umar bin Al-Khattab ya ce ya ku bayan Allah maza, Ku sani mata su ma suna buƙatar kwalliya kamar yadda ku kuke buƙatar kwalliya. In kau kana son kwalliya, wallahi ba ka samun ƙarshen misali wajen kwalliya sai ka karanta tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwasi yake festes, gangariyan mutum. Manzo Allah ko gidan shi ya shigo, yana cikin abu na farko da yake fara in ya shigo gidan shi asawaki. Wannan riwaya wadda ta ce manzo Allah da ya shiga gidan shi abu na farko da yake fara asawaki. Ai ya kamata ka tambaya, wai menene yasa manzon Allah da ya shigo gidan shi yake fara yin asawaki? Saboda ƙwarewa wajen soyayya da kuma wato gogewa wajen zama da mata. Yace zaka tunkaro matarka bakinka yana turnawa, kai da kanka kana jin warin kayanka tun daga waje, kuma ka shigo da shi haka nan kuma baka damu ba. Ai ya kamata in dai ka ji bakin ka ya canja. Shi yasa daga cikin lokutan da yake mustahabbi mutum ya asawaki, duk in ya dan ji bakin shi ya canza don kaɗan, to ya kamata ya goge shi. Manzo Allah ko tsakar dare ya tashi, farkon abin da yake fara da shi asawaki. Tsakanin mata da miji bai dace ba mata musulma ta bari miji ya ji warinta ko so ɗaya ne a rayuwar aurensu, ko so ɗaya bai kamata ba ki ba da wannan damar. Kuma shi ma miji bai dace ba ka bari matarka ta ji warin hamatarka ko warin bakinka ko warin wuyanka. Akwai matsala. Ya kamata a ce kana kula da kanka sosai. Shi yasa in muka karanta sai mu ga a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu dukkanin. Me yasa manzo Allah ya ce a dora aske gashin hamata? Saboda gashin hamata in dai ka bar shi ya taru, to insha Allah in ka himo ɗawan ka sai yayi wari. Duk ƙoƙarinka in dai har gashi ya taru, da ka mace haka kaɗan ka ɗaga, to sai da Allah yi. Duk ƙoƙarin mutum kuma duk dabarar shi, wallahi in dai akwai gashi ga hamatar shi, kwata-kwata bai kamata ba musulmi yana barin gashi ga hamata. Ka ɗora aske shi duk sati ko duk wata. In kuma baka da lokaci, ayyuka sun ma yawa, kai ma'aikaci ne, to duk kwana 40. Malamai suka ce bai dace ba musulmi a ce ya yi kwana 40 bai aske gashin hamatar shi ba da gashin marashi. Wato wani bi in manzan Allah yana bayani har sai wani mutum ya yi mamaki, wai manzan Allah a matsayin shi wanda Allah ya zaɓa mu ya kai ya zo yana ma al'umma shi bayani su ɗora aske gashin hamatarsu. Kai gyara rayuwa yake wannan. Ai duk abin da ka ji manzan Allah ya magana akan shi yana da muhimmanci. Amma yanzu wani namiji in ka buɗe hamatar shi, inna lillahi wa inna, har da gizagizai, har da gizagizai, saboda ya bar gashi ya taru ya taru, kamar dai kitso za a mashi nan wuri. To ba a zancen ma wani in ka buɗe wandon shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗora aske gashin hamata, a ɗora aske gashin mara ko? To wannan duk ƙoƙarinka wajen wanka da tsafta in dai suna nan, to sai an ga dauɗa wuri. Shi yasa aske shi yake da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu duk wasu ababe waɗanda saboda manzon Allah yana kula da bakin shi, su matan annabi sun san yana cikin abin da ya yi kyama a duniya a ce an ji wari daga jikin shi. Shi yasa da suka tashi makirci mi suka ce? Cewa suka yi duk wanda ta ya shigo ɗakin ta ce ta ji ne, ta ji wari. Su sun san matsayin wannan abin a zuciyar shi. Kai tsaye da suka mai haka ya ce ma ya ma haramta shan zuma ko? To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wato lumfashin shi na ƙarshe yadda zai bar duniya, sai gwanduttuka suka yi saura ya bar duniya, sai da ya goge bakin shi ta kyau ya yi asawaki saboda kulawa da wannan. Abu na gaba, ƴan uwa musulmi, daga cikin ababen da suke to wannan zancen na tsabta da kwalliya tsakanin mata da miji shi ma yana da faɗi wallahi. Don Allah ka yi imajinan gida ne guda biyu na aure, shi wanga in ya dawo daga wajen aiki da ya buɗe ƙofar gidan shi sai ya ji ƙamshin turare ya bugo shi, da ya kalli nan Sai ya ga matar shi ta gyara komi, ta tsabtace komi, ta jera komi da kyau. Har kayan gidan ma yau in ta masu wani jeri daban, gobe wanda za ta masu daban ne, gobe wanda za ta masu daban ne. In ya kalli ɗiyan shi sai ga kamar taurari suna haske, suna walƙiya, sun rugo sun tunkaro shi suna baba baba. Irin wannan ne sai ka ji ma ya amsa ɗiyan gaba ɗaya, da ya ɗauke ce ce zo ɗan baba, yanzu ba ɗan mamma ba ne. Amma inda ɗan zai tunkaro shi da madajinan majina, tansoni ya leƙo, da kamtsorin ido, da wando ƙafa guda ta hai guda tsawo, ya zo kamar ɗan aljannu. Da ya buɗe gida yaron ya ce ba ba, ya ce ke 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 ke, kama ɗanki. Yanzu ba ma ɗan shi ba ne ko, kama ɗanki, ya ba ta kayan da kawai can ɗanki ne. Amma yanzu in ya gan shi tsaf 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 sai ka ji ya ce ɗan baba, zo ɗan baba, yanzu ɗan baba ne tun da lahiya lau. Saboda ka tsafta kan da yanzu wannan gidan, gidan da mai gida zai shigo ya tar da ɗiyan shi, gidan nashi gaba ɗaya, matar shi kamar wata lokacin da ya kwana 15, ta yi shiri, ta yi wanka, ta sanya kayan tarban mai gida, ga ɗiyan shi a gyare, komi a gyare. Don Allah, ko da a ce wannan mai gidan ɗan dako ne, sun je sun yi haɗa wajen dako, an yi ta kamtsa mai mari, ko an tulla mai buhun masara ya taushe mai ƙafa, da ya shigo gida ba mancewa za a yi ba. To shi kuma ɗayan wanda za a ce kai mai gida ne, amma da ka buɗe gidanka, ɗanka kamar ɗan aljannu, kaca-kaca, busun-busun, makal-makal, dakon-dakon. Sannan in ka diba can kote, ga na an yi kashi ba a zudo ba. Sannan in ka diba can kote, an kado kayan yara duka gasu nan sun yi katsa-katsa. In ka duba can wurin, matar ta taso ita ma da wani kohon tattasai ga hannu tana shahiwa, tana mai gida sanne da zuwa, mai gida sanne da zuwa. Ka tunkaro ka haka nan kamar aljana, sai ka yana to yawwa, in ma ɓato mai rai to nan zai sauke wannan ɓacin ran nashi. Saboda haka wannan yana da tasiri ƙwarai cikin zamantakewa aure, ya zamo mai gida yana kula da tsaftar kanshi bakin gwargwado, ita kuma amarya dole ma ne ta yi shi, domin da mace ta yarda namiji ya yi ta tsafta da kula da kai, to an samu matsala. Domin malamai suna zana abubuwan da ya kamata a ce namiji ya yi mace da wanda ya kamata a ce mace ta yi namiji. To cikin wanda suka zana suka ce ɓangaren tsafta da kwalliya so ake amarya ta ɗara ango, amma da ango ya ɗara amarya to a sha ba komi, amma dai ba haka aka so ba. Abu na gaba, ‘yan uwa musulmi, daga cikin ababen da za su taimaka wajen auren musulmi ya zauna shine turrar gini turrar zane. Fondasiyon kin aurenka bisa kan mi ka ɗora? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'i, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, fazfar bi dhati din taribat yadak. Yace ana auren mace ne saboda ababe huɗu. Wani shi mayan kyau ne, in dai ya ga mai kyau to miyan shi har zuba suke. Shi mai kyau ko mai yaci kawai a haɗa su, mai kyau yake so ko ma wace iri ce, ko bugu take, in dai mai kyau ce. To shi wani kyau ne yake so wajen aure. Wanga bai yi zaɓen kirki ba, ba haramun ba ne ko haramun ne? Ba haramun ba ne ka auri mace mai kyau, amma in dai shawara kake karɓa wadda manzon Allah ya ba da, to bayan tana da kyau ta zama tana da ɗabi'u na ƙwarai, tana da addini. In kuma kyau ne kaɗai gare ta amma iska ce, to in ka aure ta ka zaɓi inuwar ladama, wallahi sai ka yi ladama. Kuma in ka diba, in dai ka gina aurenka akan kyau kaɗai, tana yiwuwa satin da aka kawo amarya daga ta shiga gwadala ta soya maka kwai, sai mai ya wultsan mata ga fuska, fuska ta ƙone. Dama ina kyan yake? Ga fuska ko? To ta ƙone yanzu, ta yi baƙi ƙirin. Yanzu kai ko wata ɗaya ba a yi ba auren ka haya ƙone, dan baka bi shawarar manzan Allah ba. Amma inda ka bi shawarar shi, ka auro ta banda tana da kyau, kuma saboda tana da ɗabi'u na ƙwarai, tana da addini, to ko fuska ta ƙone, ɗabi'u ba su ƙonewa. Lokacin ma za ka ƙara ƙaunarta, za ka ƙara tausaya mata.
Amma saboda ƙaramin lissahi gare ka, kai kawai kyau kake kallo, in dai ta iya shaho man shahi ga kumatu shi kenan, miyanka har zuba suke, ka wancan ta hayi, kana leƙo kana ƙari wai ta yi. Zuwa za ka yi yanzu, to wanda za ka sha ka nemo ta ka auro. To ya kamata ya zama aurenka ka ɗora shi akan fondasiyon mai kyau. Misalin mutumin da ya auri mace akan addininta, ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Misalin mutumin da ya auri mace saboda kyawun fuska da kyawun man shayi, shi kuma ka shajaratin khabithatin ijtussat min fawqil ard ma laha min qarar. In kana son aure ya tabbata kuma ya ɗora ba da sakamako mai kyau a kowane lokaci, to ka gina shi akan addini. Ya zama matarka dama ka aure ta saboda tana da kyau kuma tana da addini, ba matsala. Amma in ka ce kyau ne kaɗai, akwai matsala. Wani shi kuma mayan kuɗi ne, shi inda ya ga kuɗi kawai can yake hari. Don haka kullum sai ga yana neman auren ɗiyan masu kuɗi. Yau in ya je can ba a bashi ba, ya koma can, ɗiyan masu kuɗi dai, saboda shi ɗan aure jari ne. Ai babanta in ka auri 'yan gidan, babanta ya baka gida kuma ya baka miliyan 3. Da haka wasu ya je can. A sha wannan jahili ne. Ai duk wanda za ka aura saboda kuɗinta, dirar da kuɗin suka ƙare, in ita ke da su shi kenan aurenka ya ƙare. In babanta ne ke da kuɗin, kuɗi suna ƙarewa. Allah yana kawo jarabawa lokaci guda a rasa su. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wala yadri al-ghaniyu mata ya'ulu. Babu wanda ya san lokacin da arziki zai zo ko wadata, kai dai ka gina akan tushe. To mai kwaɗayin kuɗi, in kuɗin ne kake kwaɗayi ba ka iya bari, ba haramun ba ne ka auri mace saboda kuɗinta, amma in kana bin shawarar manzon Allah ka haɗa da addini, ka samu wadda akwai kuɗin kuma akwai addini, ya fi sauƙi sauƙi. Amma in dai ka je saboda kuɗi, kuɗi ne kawai ya kai ka, to za ka yi ladama. Akwai wanda shi kuma ba kuɗi ba, shi dangantaka ke burge shi. Kawai ɗora kallon shi ana, "Oh, salele, wallahi shi yake auren ɗaya komando lawali." To shi kenan shi an burge shi. Ai shi yake auren ɗayan sarki, shi yake auren ɗayan minister wani, shi yake auren ɗayan deputy wani. Shi wani abun da ke burge shi kawai dangantaka, kawai nuna shi ana shi ke auren ɗaya wani. To kai ma in dai dangantaka ce ka bi ladama za ka yi, in minister ne da an yi sun yi hidda shi ba. Yanzu nan an zo a yi taro a yi sun yi a ce an cire shi. Shi kan an cire auren. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kuma wanda su suna auren mace saboda addininta. Amma sai manzan Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka rabauta da samun mace mai addini. ‘Yan uwa musulmi, in manzan Allah ya magana, magana shi akwai fasaha, akwai ilimi, akwai gwaninta, akwai azanci. A nan da manzan Allah ya ce ka auri mai addini, ba fa mai karatu ya ce. Ka san wani matashi da ya tashi aure islamiyya yake zuwa, "Malam, da Allah ɗan duba mani cikin ‘yan ɗaliban nan naku mai wadda ta ɗan yi nisan karatu." Wai shi abin da ke cikin kashi in an ce mai addini mai nisan karatu, oh yaya, ba haka nan ba ne. Mai addini daban, mai nisan karatu daban. Ka iya samun wannan macen a karatun Ƙur'ani izihinta guda, amma mai addini ce. To ita ce ake son ka aura. Ka iya samun wannan macen ita kuma ta hardace izo 60 na Ƙur'ani, amma ta hardace izo 100 na iskanci. Cikin kanta akwai shedanci na izo 100, amma akwai izo 60 na Ƙur'ani. Wani zai yi jami. Sai ka je ka kwaso ka kai gida, ta tsuga ma tsiya ta sahe daban ta dare daban. Irin wannan jahilin ne in ya je auren sai ka je ya dawo yana, "To, ni ban san yadda aka yi ba, annabi ya ce." Yaushe annabi ya ce? Ya auro mai har da Ƙur'ani, tana ta guma mai bala'i cikin gida, tana ta aza mai masifa cikin gida. Sai dawo yana zargin annabi. To shi ne annabi ya ce mu auri masu karatu, kuma ga a ƙarya kake mana. Dama annabi bai ce ma ka auri mai karatu ba.
Ana samun alaramma wanda Ƙur'ani izo 60 yana cikin kanshi, amma ɗan iska ne, ko ba a samu? Ba ma ɗan iska ba, ɗan wuta ma ke akwai. Wallahi, wanda ya haddace izo 60 kuma wuta zai je. Don haka ba wannan bane ma'auni. To da yawa daga cikin maza in sun tashi aure, wasu wajensu mai addini ita ce mai karatu. Da ya ji ɗaliba tana ce masha Allah, yana ƙara mai kwanta yana kallo. Wallahi in baka yi sannu ba irin wannan, in ta zo ta ishi ishi ta guma ma bala'i, sai ka awa 3 bakin ka sake saboda mamaki. Sannan ‘yan uwa, haka su ma ɓangaren mata, wani lokaci su an ce mai addini kai su su kallon ustazu, da sun ga mutum da ɗan geme shi kenan sun kafa shi. Eh? Ka a tona muku asiri. Eh? Wai ji suke mai addini shine ustazu. A'a, cikin ustazan nan akwai wanda ya fi kunama matsala. Wallahi cikin ustazan nan akwai wanda da ka raba wajen shi gwamma ka raba wajen maciji. In ya ishi ishi ya guma maciya, ki je ki auren ustazu. Gana akwai wanda suna nan suna auren ustazan. Annabi bai ce ki aure ustazu ba. A to, abin da ya sa watakila wannan tunani yake cikin kanun mutane, saboda asali wanda ya karatun Ƙur'ani ya kamata a ce mutumin kirki ne ko? Shi sa mutum yake tunanin bari ya je ya samo ɗaliba wanda ke da izi 60 ko da ke izo 40. Asali shine asali, ya kamata a ce duk mutumin da ya haddace izo 60, in dai ba taɓewa ba, ya kamata a same ka mutumin kirki. Kai ma ustazu, ya kamata a ce tun da haka zaɓi ka zama ustazu, ya kamata a ce a same ka na ƙwarai. To amma abin ne yanzu ba haka nan ba ne kwata-kwata, musamman wannan zamanin namu al'amuran sun canza. Wallahi kana samun jahilin da ko izihi guda babu cikin kanshi, amma ɓangaren mu'amala mutumin kirki ne, yana da addini, yana tsoron Allah. In aka ce mai Allah ya ci, ba ya ƙetare dokar Allah. In aka ce Allah ya hana, yana hannuwa. Wannan shine mai addini, ba ustazu ba. Dama mai addini shine wanda yana biyayya ga Allah, yana biyayya ga manzon Allah. Duk wanda aka same shi haka, wannan shine mai addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Idan mutumin da kuka yarda da addinin shi ya zo neman aure wajen kuma kuka yarda da ɗabi'un shi, to kai ku ba shi aure. Malam, kana da ɗiya budurwa, kana ta kwankwanton wa za ka ba auren nan na zamani akwai matsala, to ga shawara. Zaɓi mutumin da ka yarda da addinin shi ka ba shi, wallahi ba za ka yi ladama. Kan ma ka bincika ka ji wace sana'a yake ko wace haraka, a addini. To wani bi mutane suna kuskurewa, sai ka ɗauki ɗiyarka ka tulla ta ga hannun wani mutum kana tsammanin mai addini ne, ashe ba mai addinin ba ne. To kaga kai ne ka kuskure. Amma in dai da gaske mai addini ne, wallahi maganar annabi ba ta tashi. Zan nake ma mamakin wai malaman da suke cewa eh, ko da dai an samu addinin, ai ya kamata a bincike sana'a shi, saboda ai ba addinin za ta ci ba. Kai ka yi annabi ilimi ne, ka yi annabi fasaha ne? Manzon Allah lokacin da ya ce wanda ke da addini da ɗabi'u ku ba shi aure, wannan zancen ba da azanci ya faɗe shi ba. Wannan da sharhin banza ne kake. In akwai addini, ko da ɗan zaman fada ne baya da aiki, ba shi aure in dai akwai addini. Domin radda aka ɗaura aure, wannan addinin nasu zai cilasta shi ya tashi ya nemo, domin ya san yanzu an ɗora mai masuliya ko? In dai akwai addinin, yanzu ya san akwai nauyi bisa kanshi, ba zai ci gaba da zaman fada. Amma in babu addinin, ana ɗaura mai sai mai ƙara share wuri. Saboda haka ‘yan uwa, ya kamata duk mutumin da zai ya zama aurenka ka gina shi ne akan addini, to wannan yana taimakawa ƙwarai wajen aurenka ya ƙarko, ya zamana kuma duk wasu matsaloli sun zame ma ‘yan ƙananu. Amma in saboda kyawu ne ka gina aurenka, to yanzu nan za a ji ka kana ina ta wahala, ina ta ci da katuwar banza.
Kuma da gaskiya wahala ce kake, saboda kai baka ma ɗauka ibada ce kake yi ba, saboda baka gina ba akan addini. Abu na gaba daga cikin ababen da ya dace a ce ma'aurata sun kula da su, wannan kuma kotan ita mace, mace mai hankali musulma ba ta da wani abu duniya wanda take nema kamar ta samu yardar mijinta. In dai mace mai hankali ce kuma musulmar kirki, duk duniya yau a ce ba shugaba Cani ba ne shugaba, a ce ke ce aka ɗauko aka ɗora ki, ke ce shugaba, na rantse da Allah, in dai tsakaninki da mijinki akwai matsala zero, har yanzu baki cin manufa ta rayuwa ba. Babban manufa wajen ɗiya mace shine kawai ta samu miji wanda sun fahimci juna, mijinta ya yarda da ita. To in mace ta samu wannan a rayuwanta, ta gama rayuwar duniya, saura ta jira lahira. In dai har ta iya yin ƙoƙari ta sa mijinta ya gamsu ya yarda da ita 100%, to wannan macen ta gama babban abin da ya dace a rayuwanta na duniya. Wai neman yardan miji wannan lalacewa ne, ci baya ne. Duk macen da take neman yardan mijinta, neman yardan Allah ne take. Duk abin da za ki dan mijinki ya yarda da ke, to kamar kina yi ne don Allah yarda da ke, domin Allah bai yarda da ke sai in mijinki ya yarda da ke. Kar ki ji da wani. Duk abin da mijinki ya ce ki yi, ma'auni ɗaya ne kawai. Sabon Allah ne? A'a, ba sabon Allah ba ne, to dole ne ki yi shi. Kawai shine abin da za ki duba. In dai sabon Allah ne, ba za ki ba, amma matuƙar ba sabon Allah ba ne, to za ki. Yau in mace ta yi ta wahala, tana ta shan wahala, gurin ta shine mijinta ya yarda da ita, asara ta yi? A hankali gare ta, ya nuna ita mai hankali ce, ta san abin da take. Amma yau mata sun zama tsakaninsu da maza kamar wani kwantar masu ke, sun zama kishiyoyin juna kawai. In mijin tana son a yi gabas, ita yamma take so a yi. In mijin tana son abu Allah, ita shekan take son abu. In mijin tana son rahama, ita a sharri take so. Duk abin da mijin take so, ita ba shi take so ba. Kaga an samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha, qila laha dukhul janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idan mace ta tsare salloli guda biyar, ta yi azumi wanda Allah ya farlanta mata, sannan ta yi ma mijinta da'a, ranar alkiyama za a ce mata, je ki zaɓi ƙofar da za ki shiga aljanna, ki je ki zaɓi ƙofar da kike so ki shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuma mar'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk macen da ta mutu mijinta ya yarda da ita, to har ta shiga aljanna ta gama. Akwai matan da in sun mutu mazajensu sai su jima ba su ƙara aure ba, saboda ji suke ba su samun mace irin wanka. Wani mutum matar shi ta mutu, da aka raka shi makabarta, mutane suka wace, shi ya duka ya zaune yana ta garza kuka, dattijo ne, yana ta kuka wajen kabarin nan, yana ta kuka, sai da mutane suka zo suka jaye shi da ƙarfi, ana habawa ne babban mutum da kai yana ta share hawaye. Da ya shashsheka sai ya ce, wagga matar in dai aljanna ga hannuna take, to na ba ta. Ya ce tun da na aure ta ba ta taɓa yin kwana ba kamin in yi kwana, kuma ban taɓa halkawa ba, ma'ana ban taɓa halkawa ba in ganta ba farke ba, saboda tsananin kula da mijinta da son ta yi ma mijinta hidima. In zai kai ƙarfe 2 na dare, ita ba za ta yi kwana ba sai ya zo. Ba ta taɓa yin kwana ba, ya ce, kamin shi. Sannan kuma kullum sai ta riga shi tashi, saboda abubuwan da yake buƙata ta shirya mai. Kaga akwai macen da in ta zauna da namiji saboda kyautata wata da kirkinta, wallahi in ta mutu sai ya ji ma kawai aure ya ma hutar shi, saboda yana tunanin ba zai samu irin wannan ba. To amma akwai wanda tun tana da rai yake kiyamar laila yana addu'a Allah ya kawo mararraba. Tun da ranta wani wanda ya ji bala'i ga macen shi cewa yi, laqad kuntu muhtajan ila mauti zawjati walakin qarina su'i baqin mu'ammar.
Fa ya laitaha sarat ila al-qabri ajilan wa azabaha fihi nakiru wa munkar. Yace ni billahi allazi, babban abin da nake buƙata kawai in ji an ce matata ta mutu. Kawai ina tsananin buƙatar mutuwanta. Yace amma sai dai mugun abokin zama yana nan, kullum rayuwa ma ake ta ƙara mata. Kowace sahiya sai in gama kamar ta ma ƙara zama sabuwa. Yace kai inda dai Allah zai taimake ni ta yi gaugawa ta shiga kabari. In ta shiga kabarin kuma ta tarda munkarin da nakir su ɗirka mata azaba. Wani mai mutum in ya sha wahala da matar shi sai ya dibin duk matan duniya haka nan suke. Kai matarka ita ce matar banza, amma sai ka ɗauka ka ai mata Allah bai kiyaye, ai mata gaba ɗaya. Alhali mace guda ce ta baka wahala. Yanzu kai kayi hukunci ga duk sauran mata gaba ɗaya halin su kenan. Shi yasa wani da matar shi ta bashi wahala, ta bashi wahala. Ƙarshe sai ya ce innan nisa'a shayatinun khuliqna lana, na'udhu billahi min sharri shayatin. Fahunna aslul baliyat allati zaharat bayna al-bariyati fi dunya wa fi din. Yace wai mata dai kawai shedanu ne Allah ya halitta mu. Yace dan haka muna neman tsarin Allah daga sharrin shedanu. Yace su ne asalin duk wani bala'in da kaga ya faru a addini ko a duniya. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Yadda matarka ta baka wahala, to shi wani shi yake yi mata kawai ni'ima ce, saboda shi yana jin daɗi ko? To dan kai ka sha wahala bai yiwa, ba adalci ba ne kamar mata hukunci gaba ɗaya. Kamar yadda su ma mata haka ne. Wata in ta auri mijinta ya bata wahala, kawai ta ce ai namiji ba ɗa ba ne. Kaga har da ubanta ma. Yanzu gaba ɗayan maza ta mance da cewa ita da wani namiji ce. Ai namiji ba ɗa ba ne. To hada babanki shi ma namiji ya kamata ki ce banda su baba. Wai wata yarinya ta yi aure, sai mijinta ya bata wahala, ya bata wahala. Tana zaune gidansu wata rana sai ta ce, ka ni wallahi mazan duniya gaba ɗaya ban ɗauke su maza ba banda baba. To uwarta tana kusa ce sa da shi shine na farko. Uwar tana kusa ce shine gaba, sai shi ba da shi. Don haka duk mutumin da ya gina asalin auren shi akan addini, kuma duk matar da ta zamana bayan ta yi aure babu abin da ke gabanta sai ta sami yardar mijinta, to wannan matar da izinin Allah ta shiga cikin sauran mata wanda suka dace. Amma duk macen da take wasa da yarda ita mijinta yarda ko kai yarda, wannan ba matsala ba ce gare ta, to wasa take da aljanna. Ya kamata mata su sani, duk namijin da ba ki iya yi mashi biyayya to kan ma ki yarda aure ki. Duk wanda kin tabbatar da ba ki iya bayyana to kan ma a yi aure. Amma da ya aure ki, to yanzu wasa ce kike yi da aljanna ki. Domin da an ɗaura auren ki da shi, matsayin shi a musulunci ya fi matsayin babanki wanda ya haife ki. Miji ya fi uba. In babanki ya ce yana kiran ki, sai mijinki ya ce ba ki zuwa, wa za ki maɗa? Mijinki za ki maɗa, shi ne gaskiya. Amma kamin mijinki ya aure ki, ba iyayenki suna cikin sahun gaban wanda ya cancanta ki kyautata. Amma da zaran kin yi aure, ɗiya mace da ta yi aure to haƙƙin mijinta har ma ya yi haƙƙin babanta. Duk duniya babu wanda aka yarda mace ta yi mata kaba, ta yi kwanakai ba ta kwalliya saboda ya mutu, arba'ata ashhurin wa ashara ko wata 4 da kwana 10 sai miji. In babanki ya rasu kika yi sati ba ki kwalliya, kin saba ma Allah. Babanki ko mamaki in ta mutu kika yi sati ba ki kwalliya ba ki shiri, kina wannan sabon Allah. Miji shi kadai ne yake da haƙƙi da girman da in ya mutu sai kin yi wata 4 da kwana 10 ba ke babu caɓa kwalliya. Wannan yana nuna girman haƙƙin miji a musulunci ba ɗaya ba ne. Saboda haka mace da zaran Allah ya sa an yi maki aure, to ki yi ƙoƙari ki yi biyayya ga miji.
Kuma ya kamata matan musulmi su sani, mu musulmi rayuwar mu ba iri ɗaya bace ta kama. Ki bar kallon wasu mata, ke musulma ce, ki kalli matsayinki na musulma da kuma dokokin addininki. Abu na gaba, ‘yan uwa musulmi, a zamantakewa aure, ba gida wanda ya fi kowane gida zamantakewa aure mai kyau ba shi bane gidan da ba a tsegumi ko ba a matsala. A wannan ƙarya. Wani shi yake in an yi aure so ake kawai shi kenan ba za a ƙara samun matsala ba, shine rayuwa mai daɗi. To kai ma baka iya ganewa ba, ba haka nan bane ake yi. Gidan da ya fi kowane gida jin daɗin rayuwa aure shine gidan da in matsala ta zo an san yadda za a yi a magance ta cikin sauƙi, shi kenan. Amma ba gidan da babu matsala ba. Cewa babu matsala shi ma matsala. In ka ce ni gidana ba wata matsala, ka san akwai mai cewa haka nan ko? Sai ka yana ni gidana shekara 30 ni da matata ba mu taɓa samun wata matsala ba, lafiya launi kawai mu muna fahimtar juna. To wannan mutumin cikin biyu akwai guda, ko dai ƙarya ce yake yi, wallahi ko dai ƙarya ce yake yi, ko kuma da gaske ne amma shi ƙaton banza ne a gidan shi. Ko da ƙaton banza ne kai gidanka, duk abin da za a yi baka hanawa, ka zama ƙaton banza ke. Amma in dai ka bi dokar Allah, ka riƙe responsibility wadda Allah ya ɗora ma, wallahi gidanka wata rana sai an samu matsala, sai an samu tsegumi. To sai ake namiji ya riƙe ƙiwama. Menene ƙiwama wannan? Wani malami ya ce ma'anar ƙiwamata fi asma ma'aniha an yahfaza al-mar'u unsahu wa yakfiha, fa in takhalla fa hal tughni qiwamatuhu? Hadha alladhi yuhliku al-unsa wa yurdiha. Ai abin da ake ce ma qiwama, wanda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, shine gaba da baya ka iya tsare matarka. Duk abin da ka gani ba daidai ba ka yi magana, ka ɗora azata akan daidai, kana hana ta abin da ba daidai ba. Ba cikin soyayya ka ce in ta yi kuskure wai ƙyale ta zaka, tana iskanci ko tana sabon Allah, kai kuma kana baby, oh, ka zama malam zuru ke. Kuma da kai da ita kuna iya shiga wuta dalilin haka. Dole ne ka riƙe nauyin da Allah ya ɗora maka. Baya ciki kenan karka ce kai gidanka ana yawan samun matsala, gidan annabi ma an samu matsala. Kuma mu mun sani wallahi duk duniya babu gidan da ya yi gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu ko ba samu ba? Wata rana matan manzon Allah cewa suka wai dan suke cikin talauci, suna auren wanda ya kowa duniya, kuma alhali suna rayuwa ta kunci, kawai kamata ya sha daɗi. Sai da Allah ya saukar da wata aya a suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidun, kana nan ko Allah?
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Sai da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. A cikin aya Allah yana faɗa musu cewa ya ku matan annabi, idan rayuwar duniya ita ce gabanku, to shi wannan annabin ba ɗan duniya ba. Ku zo ya jiyar da ku daɗi kawai sake ku je ku ci duniyar ku. Amma idan Allah da manzo ne gabanku, to ku sani Allah ya tanadi ga masu kyautatawa cikin ku na sakamako mai girman gaske. Ma'ana kenan matan malami daban, matan ɗan tasha daban, matan ɗan duniya daban, matan ɗan iska daban. Kowa ya kamata ya kalli kalan matar shi. Ba yiwuwa ke mace ki auro malami kuma ki zo ki ce sai kike rayuwa irin ta ɗan duniya. Yo ko malami ne yace so yake sai ya rayuwa irin ta masu kuɗi, yana matsayin shi na malami, to cikin biyu sai an yi guda. Ko dai da gaske ne yana da kuɗin, yana da ƙarfin da zai, to wannan kaga ba abin zargi bane, babu matsala, amma bi ni'matu rabbika fa haddith. Ko kuma ba ya da, kawai iya mace kai ga katanga ne, To wannan sai ka same shi ya cuta, sai ka same shi ya babakere, sai ka same shi ya canye kuɗi, sai ka same shi an haɗa kuɗin masallaci ya canye, sai ka same shi da darga iri-iri. Saboda wai shi ya mance shi matsayin shi na almajiri. Mai kuɗi wane ya hau mota kaza, shi ma irin ta yake so da tsaya sai ya hau. Mai kuɗi wane ya sa riga irin kaza, wai shi ma da tsaya sai ya sa irin ta. Wace ma haka na ake? Ka aje harka almajirantaka ka je ka buɗe shago, tunda ba a haramta ba. Amma hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. To haka nan ne a ɓangaren auratayya. Allah ta'ala ya tsara a zamantakewa ta aure, mace za a kulawa da ita gwargwadon ƙarhin mijinta, ba gwargwadon ƙarhinta ba, gwargwadon abin da mijinta yake da, ba gwargwadon yadda take so ba. Ayoyin Qur'ani da dama sun karantar da mu. Allah ta'ala ya ce liyunfiq zu sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qudira.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Kuma ya ce alal musi qadaruhu wa alal muqtir.
وعلى الموسع قدره وعلى
Sai dai ka sanya
قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
A tsari na zamantakewa aure a musulunci, ba a yarda ba kai mai kuɗi ne matarka ta yi rayuwar talakawa, ba a yarda da wannan. Ko da gidan talakawa ka auro ta, to in dai kai mai kuɗi ne, so ake ita ma ta yi rayuwa irin ta masu kuɗi, ta sa kaya irin na masu kuɗi, ta hau awan hawa irin na masu kuɗi, ta sa sarƙa irin ta masu kuɗi, ta ɗora dariya irin ta masu kuɗi, kuma a ga wayar ta irin na masu kuɗi. Idan kuma talaka ne kai miji, to ko da gidan kuɗi ka auro ta, dole ta yi haƙuri, tun da dai har ta yadda za a aure ka, to dole ne ta yi haƙuri ta yi rayuwa irin ta talakawa. A ga yanzu kayan ta, rigarta ta koma irin rigar talakawa, sarƙar ta irin sarƙar talakawa, domin ta da magana ta da tahiyar ta dai ka irin ta talakawa. Ba daidai ba ne kana matsayin mai arziki amma a ga matarka tana sanya kayan da kuɗinka da arzikin da Allah ya maka ya wuce wannan. Wannan zalunci ne a cikin zamantakewa aure. Don haka abin da Allah ya faɗi cewa ya yi, wato liyunfiqa zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga cikin yalwar shi, wa man qadira alaihi rizquhu, duk wanda aka kuntata arziki a gare shi, falyunfiq mimma ataahu Allah, to ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora ma wata rai ɗawainiya ta ciyarwa a zamantakewa aure sai abin da ya bata. La kallafa Allahu nafsan fawqa taqatiha wa la tajudu yadun illa bima tajid. Allah bai dora ma rai abin da ba ta da, hannu bai kyauta sai abin da yake da shi. Saboda haka wannan karatun ya kamata mata su gane shi. Mijinki zai ɗauki ɗawaini yake ne gwargwadon ƙarfin shi, ba yadda kike so ba ne. Ba yadda kike so ba ne, a'a, yadda ƙarfin shi yake, gwargwadon ƙarfin shi ne zai ɗauki ɗawaini yake. Zai ciyar da ki, zai maki tuhahi, zai kula da duk abubuwan buƙatar ki na rayuwa, amma gwargwadon abin da yake da. Duk macen da take takura ma mijinta sai yayi abin da baya da, to wannan jahila ce kuma tana zaluntar mijinta. Kuma wannan yana iya zama sanadiyar hukuba gaban Allah. Daga cikin muhimman ababe masu riƙe aure, wannan yana da muhimmanci ƙwarai, shine riƙe sirrika tsakanin ma'auratayya. Ya kamata ango tun daren farko cikin huɗubar da za ka ma matarka, ka gaya mata cewa Allah ya riga ya haɗa mu zamantakewa yanzu tsakanina da ke, kuma ni mutum ne ke ma mutunci, ina iya yin ba daidai ba, kina iya yin ba daidai ba. Duk abin da kika gani na yi na alheri wanda ya burge ki, To ki watsa, ki ta gai, ki gaya ma uwarki, ki gaya ma baban, ki gaya ma ƴan uwan, ki gaya ma abokanki. Amma fa in kika ga wani abu wani sharri wanda bai burge ki ba, to ki ruha mana asiri. Haka nan ake zamantakewa aure. Ba za ki je ki gaya ma uwarki ba ki ce ai jiya ma sai da ya harare. A ba haka nan ake yi ba. Duk abin da kika gani na alheri, baki buɗe ki je ki ta faɗi. Kuma wallahi mace mai hankali haka nan ne rayuwarta. Ita in ta ga mijinta ya yi alheri sai ta faɗi ma kowa, ta faɗa ma mamanta. In ta ga ya yi kuskure sai ta ƙyale. In tana da ƙoƙari, tana da hankali, sai ta sanar da shi, daga ita sai shi, don ya gyara. Amma ka ga macen da za ka aurowa, duk motsin da ya faru ɗakin ku sai ta je ta gaya ma, ta gaya ma mamanta, ta gaya ma abokanta, duk wanda ya shigo gidan sai ya samu labarin abin da ya faru jiya. Ina amfani wannan mace? Shi ma namiji, duk abin da yake faruwa tsakaninka da matarka sirri ne na zamantakewa aure. In ka ga alherin ta, ka je ka bari. Abin da ka ga na kuskure, ka mata nasiha ta gyara, kuma baka zuwa ka gai. Idan ma'aurata suka tsare wannan tsakaninsu, amarya ta ɗauki alƙawarin duk abin da ta gani na aibi ba ta faɗa ma kowa, ko mamata ba ta faɗa ma ango shi ma, wallahi rayuwarsu za ta yi daɗi. To dama ai mutane ne su, ba a ce ba ba su samun kurakurai ko ba su samun matsala, amma in an samu sai a gyara shi cikin sauƙi, ba sai an je an barbaɗa ba. Yana cikin farkon matsala ta zamantakewa aure, mace ta ɗora ɗaukar matsala tana gaya wa mamata, kamar barzancen masu gaya ma abokansu. Wannan kai baƙaƙen jahilai ba su san ma me zama aure ba. Mamma, a ce wani abu ya faru ba mai kyau ba, amma kin je kin faɗa ma mamaki, to akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala, saboda da kin faɗa mata sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to ita ma kurwa za ta ma wannan mijin naki. Kawai sai ta ɗora kallon shi, wanga mijin cutar da ɗiyata yake, sai ta ji ta tsane shi. Wataƙila in ta fara baido mashi martani, ke sai kin kai kina ba shi kariya. Kaga wasu mata saboda jahilci ba su iya zamantakewa ba, su suke ɓata aurensu da kansu. Abin da yake tsakaninki da mijinki sirrin ku ne wannan kawai. In mijinki ya maki kyautar jikka 5, ba ma sai kin je gida ba, tun daga nan zaki ɗauka waya ki kira ka, amma ku yi ma mijina addu'a, wallahi jikka 5 ya ba ki. Ta gaya ma kowa, in abokanki suka shigo duka gaya masu. Wannan sirri ne, domin abokan za su kai suna hassada kima da ce wallahi wanta ta dace da miji, kullum su labarin alheri suke ji daga bakinki. To ya nuna ke gwana ce, ke iya zama aure. Amma ke da kanki ke tona wa kanki asiri, jiya an kwana maki mari, ha jiya ma har da mari na yayi. Sai wani kina gani ƙarshe sai sun fita daga wajen ki su ɗora maki dariya kai. Wasu ma in sun fita suna nan suna kai bari la. To da sun fita daga gida sai ma sun kashe kai wanda ta sha mari, ashe aure haka nan ne. Yanzu sai su je suna gulmaki suna jin daɗi, saboda ke ce baki iya zamantakewa aure ba. To don haka riƙe sirri wannan yana cikin muhimmin abu a cikin zamantakewa ta aure. An ce lokaci ya yi ko? To za mu tsaya nan wurin. Amma abu na ƙarshe wanda zan iya kubulewa da shi, a Trump ne? To, abu na ƙarshe wanda zan rikewa da shi, ‘yan uwa musulmi, ya kamata matan musulmi su san zamantakewa ta aure ta musulma da kafira ba ɗaya ba ne. Gani nake da yawa daga cikin matan musulmi suna koyi da wasu wanda ba musulmi ba ne a cikin zamantakewa su ta aure. Wai mace ta ma san menene sirrin ta samu kan mijinta gaba ɗaya ta riƙe. Ai mijinki ba ki samun yadda kike so gare shi sai da sharaɗi guda. Me sharaɗin? Ya ganki yadda yake so. In dai kina son ki samu mijinki yadda kike so, to ya ganki yadda yake so. Mace ba ta samun yadda take so ga mijinta sai in ta iya haƙuri da abin da take so domin ta mai abin da yake so. Duk macen da za ta iya haƙuri da abin da take so saboda ta mai abin da mijinta yake so, to wallahi za ta samu mijinta yadda take so. Amma duk macen da ita a zaman aurenta, in dai tana son abu, To a yi ruwa, a yi iska, a hau tudu, a shabka kwari, a taka karangiya, a yi duk abin da za a yi, tana nan akan abin da take so. Wannan ballagaza ce, ba ta iya zamantakewa ta aure ba, ba haka ake zama aure ba. Kina kwaɗayin ki tafi wajen biki, kina so, kin zo kin bi hanya mai kyau, kin nemi izinin mijinki, sai ya ce ba ya so, ya ce wance wannan bikin yau ba ni son ki hita. Shi nan kin cire wannan abin, kin yadda shi daga zuciyarki, saboda abin da mijinki yake so ke ma shi kike so. Wallahi duk macen da take tsare abin da mijinta yake so shi take so, to sai ta samu mijinta yadda take so. Wata mata ta je wajen wani malamin tsibbo, wai so take a mata magani ta mallake mijinta. To sai aka yi katari malamin malamin kirki ne, ba malamin tsibba ba ne, lalatacce. Magani kike so ki mallake mijinki? Ta ce wallahi so nake in mallake shi sai yadda na yi da shi. Sai ya ce mata to akwai aiki babba, sai in za ki iya. Ta ce ai malam duk koma menene ni ina iyawa ina shige. Sai ya ce mata to abun ba wani aiki ba ne, gashin bakin damusa ne za ki kawowa, da shi ne za a haɗawa, shi kenan a make magani ki mallake shi. Ta yi dam gashin bakin damusa, eh, kuma ke ake son ki yanko shi da kanki. Ta yi nazari, ta yi nazari, ta yi nazari, ta ce malam ina iyawa, a bani ɗan lokaci. Malam ya ce an baki. Da ta je ta samu damusa a daji, karon farko da ta je sai ta je da nama, ta sai cinyar nama ta je da shi. Ko da ta je inda yake ya zaburo, sai ta saki cinyar nama ta ruga ya gudu. Shi kuma da ya riƙe cinyar naman nan shi ke nan ta koma. Karo na gaba da ta dawo ta ƙara yin haka. Karo na gaba ta ɗauki lokaci mai tsawo tana yin haka. Har ta kai wannan damusan ya fara sabawa da ita. Da ya gane ta ya san mai kawo mashi nama ce. Sannu sannu sai ya kai yanzu damusa sun fara sabo, har ta kai yanzu ba ta gudu in ta aji. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, har suka kai suka yi sabon da in ta zo tana iya riƙe naman ta ba damusa ya ci, ita ba zai taɓa ta ba. Ya san ko dabba ta san mai kyautata mata. Ɗan adam dai ne sai ka kyautata mai ƙarshe ba iskanci. Amma kare ma kare yana bambance mai kyautata mashi. Bayan wani lokaci mai tsawo, wannan matar kawai sai ta samu kanta sun yi sabo da damusa, har tana iya shafa gashin shi haka, yana cin nama tana shafa kan shi ɗasha. Sannan sai ta zo da ‘yan askarta, ko da ta azamai nama yana ci tana shafa gashin shi haka, sai ta ɗan riƙe gashin baki ƙis, sai ta yanko, buƙata ta biya. Sai ta zabura ta nemi wajen malam. Ana ai na kawo, na samo gashin nan na damusa. Sai da ta zo, ko da ta kawo malam, malam ya riba ya ce ya kika samo shi? Ta ce ai kaji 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 kaji, jiran take a mata bi shi dabaru da tsafi ta mallake mai. Sai malamin ya ce to wannan shine magani, yadda kika yi shine magani, shi kenan. Damusa mutum ne ko dabba ce? Dabba ce mai cizo mai bala'i, amma kika ɗora lallaɓawa kina masha abin da yake so har ko ka saba, har da Musa ya ga bai cizon ki saboda ke ce mai bashi abin da yake so, to shi ma mijinki abin da yake so za ki ɗora yi mishi, shi ke nan sai ki mallake shi. Matar ta yi sanyi, ita ba haka ta so ba. Ta ce ta shi kenan kawai, in dai so kike ki mallake mijinki, kawai ki je irin haƙurin da kika yi da damusa har kuka saba, ba za ki irin shi ba da mijinki. Shi mutum ne mai hankali, mai wayo, ya sani in dai ke iya daurewa ki yi ma mijinki abin da yake so, to zai ji duk duniya babu matar da yake so irin ki. Saboda haka mace sai in bata ga dama ba, amma da zarar mace ta ga dama, to mijinta zai ƙaunace ta kuma zai je yana son ta sama ga yadda yake son kowa. Zan dakata a wurin abin da na faɗi na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi.
Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu kuma ya share su daga cikin zukatanmu. Muna yin addu'a ga wato wannan malami namu wanda za a kawo mashi amarya a yau. Ubangiji Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan auren nasu. Allah ya sanya fahimta tsakanin shi da amaryar shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya sa auren ya zama sanadiyyar share musu hanya zuwa aljanna. Ubangiji Allah ta'ala ya nisantar musu da matsala da tsegumi da tsiya da tsiwa, ya raba su da zama a tsumma. Duk abin da ake tsoro cikin zamantakewa aure, Allah ta'ala ya musu nisa da shi. Allah ta'ala ya taka ka alkhairi da rahama da albarka cikin wannan auren. Subhanaka Allahumma bihamdika. To da mu tsohuwar auratayya namu mu ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mun saurari nasiha daga bakin Dr. Sulaiman bin Dawud. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa wannan nasiha da malam ya mu a cikin mizani. Insha Allah ta'ala, gobe war haka irin wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, malam za su yi muhadara a École Rafatul Khairiyya, a cikin école ɗin nan wanda take kan Plateau wajen station Anas, ciki akwai masallaci. Insha Allah malam za su gabatar da nasiha. Sannan gobe da safe kuma ƙarfe 10:30 malam za su gabatar da nasiha a Danzama, makarantar Jannatul Firdaus, ƙarfe 10 na safe da rabi. Wannan nasiha ta mata, insha Allah ta'ala. Malam sun zo daga Maradi ne ba don komai ba sai don su yi mun nasiha, su ja hankalin mu kan abin da shafi addinin musulunci. Don haka mu ba da haɗin kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa cikin mizani baki ɗaya, Allah ya haɗa fuskokin mu a aljanna insha Allah. Malam sai mu da addu'a.
To, muna fatan Allah ta'ala kamar yadda ya haɗa mu a nan wurin, Allah ta'ala ya haɗa mu a aljanna. Allah ya mu gafarar kurakuran mu. Allah ta'ala ya cilasta mu zukatan mu aikata abin da zai kai mu aljanna ko da ba su so. Allah ya cilasta mu yin abin da zai zama sanadiyyar shigan mu aljanna, ko na magana ko na aiki, ko muna so ko ba mu so, Allah ta'ala ka cilasta mu aikatawa. Ya Allah, ka sa cikin taron da namu gaba ɗaya babu ɗan wuta. Idan akwai, Allah ta'ala ka goge da rahamarka. Muna roƙonka Allah da sunayenka masu tsarki, waɗanda suke ɗalibai ne masu neman ilimi, Allah ka ƙara masa haske da basira a cikin hanyar su ta karatu. Waɗanda suke ‘yan kasuwa, Allah ta'ala ka haskaka musu cikin kasuwancinsu, ka ba su riba mai albarka, Allah ka sanya alkhairi cikin kasuwancinsu. Waɗanda suke masu aikin hannu ne, Allah ta'ala ka arzuta su da riba mai albarka, Allah ka sanya albarka cikin ayyukansu. Waɗanda kuma ba su da aiki ayyuka na yi, Allah ta'ala ka ba su ayyuka masu albarka. Muna roƙonka Allah ka ƙara zaunar da mu lahiya a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashe na musulmi. ‘Yan uwanmu musulmi da suke cikin sasanni na duniya suna fama da matsaltsalu da wahalhalu na rayuwa da yaƙe-yaƙe. Allah ta'ala, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka tausaya musu, ka kawo musu gudunmuwa, ka kawo musu ɗauki. Ya Allah, ka tausaya musu, ya Allah. Muna roƙonka da rahamarka, ya Allah, ka tausaya musu. Allah ta'ala ka warkar da marasa lahiyarsu. Allah ta'ala ka karɓi waɗanda suka mutu a cikinsu a matsayin shahidai. Allah ta'ala ka warkar da waɗanda suke marasa lahiya ne daga cikinsu, wanda suka rasa abinci Allah ka azurta su da abincin ci, waɗanda suke da rai Allah ka tsare su ka kare su gaba da baya. Muna roƙonka ya Allah ka wannan damuna ta mu, Allah ka sanya mata albarka, ka sa damuna ce wadda take cike da alkhairi. Ya Allah, ka ƙara ɗaukar ƙasar mu ta Nijar. Duk abin da zai zama sharri da matsala a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah ka mun maganin shi. Duk abin da zai zama wa alheri gare mu a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah ta'ala ka kawo mu shi. Allah, muna roƙonka a cikin shugabannin mu baki ɗaya, dukkanin wanda yake fafutuka da faɗi ka tashi wajen ganin cewa an samu ci gaba a ƙasar na, an samu alheri, Allah ka kama mashi, ka taimake shi, ka dama mai cikin al'amuran shi. Wanda kuma yake nan yana amfani da matsayin shi wajen kuntata wa mutane da cutar da su, to Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka mun maganin shi. In mai shiriwa ne, Allah ka shiryar da shi, ka ganar da shi kuskuren shi.
Idan ba mai shiriwa ba ne, Allah ka turo wani ƙunƙun bala'i ya taushe shi. Allah ka turo wata masifa ta taushe shi mu huta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki. Ya Allah, ka ƙara ɗaukar ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ƙara ɗaukaka ta. Allah ka bazo alkhairai da rahamomi da albarkoki a cikinta. Ya Allah, ka raba mu da talauci da tsiya da ƙunci. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki. Allah ka kame albarka a cikin rayuwar. Ya Allah, ka nisantar mu da tashin hankali da ke mu da fitintunu. Duk masu yunƙurin sai sun tada hankali a cikin ƙasar Nijar, Allah ka tada hankalinsu. Allah ka maida musu ƙurar iskancin su a kansu. Ya Allah, duk mutumin da ya tada wato ƙura ko wuta ta bala'i a cikin ƙasar nan, Allah ka sa ta kare kanshi. Ya Allah, ka tsare mu, ka ba mu kariya gaba da baya, dama da hagu da rahamarka. Ya Allah, ka tausaya mu da tausayinka. Allah ka ji kanmu da jin kanka. Ya Allah, duk wanda ya rasa yadda za yi, Allah ka iya mashi. Duk wanda ya rasa yadda za yi, Allah ka shigar mashi cikin lamarin shi. Ya Allah, ka tausaya ma al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Da rahamaka ya arhamar rahimin ya akramar akramin ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعين علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الخطأ والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان، فاكتبه منا على التمام والكمال المحذر من كل الألحان. فاغفر لنا يا مولانا يا ربنا، لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، يا رحيم يا رحمن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل صالح متقبل مبرور، وقلب مسرور، وعدو مقهور، وظالم مدحور، وعيب مستور، وتجارة لن تبور، وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور، يا باعث من في القبور، ويا عالم ما في الصدور، ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكرون الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.